Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Har aka yi ma mukami ka gama PA ɗinka ma baka iya shiga cikin bila, to ka je ka gaya Tunde ba za a yi ma katin jam'iyya ba, mun kore ka daga jam'iyyar APC.
'Yan wutar ciki ne waɗanda haƙuri ya musu karanci suke so su bullo da function a hana gwamnati zaman lafiya.
Duk gidan man da muka tarar da cewa an bashi mai kuma bai ba da man ba ko bai je ya ajiye man ba, wallahi sai mun kai shi kotu.
Waɗannan da ma wasu sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Abdulkadir Yusuf Gwarzo ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala ba shiga birni ba, shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasa. Baya ga baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Matuƙar fa za a yi hakan ne bisa mutuntaka ba tare da ƙetare iyaka ba. Shugaban kamfanin mai na ƙasa NNPC Malam Mele Kyari ya bayyana cewa 'yan kasuwa su ne suka jawo dogayen layuka da ake samu a gidajen mai a wasu sassa daban-daban bisa tunanin idan an ƙara kuɗin man za su ci riba sosai. Malam Mele Kyari ya bayyana cewa suna ci gaba da tattaunawa da ƙungiyoyin ƙwadago da sauran ƙungiyoyi da gwamnoni domin ƙayyade farashin da ba zai baiwa talaka wahala ba. Ya ce gwamnatin za ta ƙyale 'yan kasuwa su sa farashi amma tare da sa idon hukumar, domin kuwa shi ne ake yi a kowace ƙasa.
Abin da yake faruwa shine mutane 'yan kasuwa musamman shi suke za a canza farashin man fetur yau da daren nan domin sabbin kayan da suka saye su sayar da shi a kuɗi masu yawa su ci riba. Amma alhamdulillah ba mu da niyyar canza kuɗin farashin man fetur na cikin watan Mashi, saboda haka mutane su kwantar da hankalinsu, kada su yi guje-guje suna zuwa gidajen mai. Wannan ma akwai gidajen mai yawanci suna da mai, wasu depo-depo da ba su yi lodi ba, su ma mun tabbatar daga gobe za su fara yi tun da sun san cewa ba za mu canza wannan farashin ba. Dama fargaba suke yi akan za a canza, kuma fargaba ya musu amfani a nasu lissafin, domin idan aka canza kuma sun sayi tsohon kaya, ko ya san kasuwanci ne za ka sai da shi a sabon farashi kuma ka ci riba. Ba mu da wani matsala insha Allah, nan zuwa kwana 2 uku za ka wannan layuka za su bace, kuma muna ba mutane shawara kada su je su gudu su je gidajen mai. Kuma da can din ba wai an rasa su ba ne, illa iyaka muna magana ne na supply, yaushe za a kai wuri da sauransu. Abin da ya faru kenan, ba wai su aka yi ba, saboda haka gobe za su ga cewa ana sai da daga gidajen namu. Dama tallafi da ke kan man fetur nan, kamar da mutane suka sani, ba a yi tanadin shi ba wannan shekaran, kuma gwamnati tana ba ta da niyyar ta ci gaba da ba da wannan tallafi, amma kuma muna la'akari da wahalar da ake ciki da kuma dole a sa tsarin da zai tabbatar cewa duk mafarashin da za ta bullar da tabbatar cewa wanda ba a yi wa mutane ba daɗi ba, misali ba a yi wa mutane irin lissafin da zai wuce gona da gona da iri ba. Shi yasa tunda mu gama wannan tattaunawa ba tsakanin mu da yan kwadago da sauran ƙungiyar da ya shafa da kuma har da gwamnoni da sauransu, tunda ba mu gama wannan tattaunawa ba sai muka ce bari mu ajiye wannan magana sai ran da aka samu wannan dacewa kan koko a daidaita akan yadda za a fita wannan al'amarin. Ba ma ba mu sa rana ba.
Shugaban kamfanin man fetur na ƙasa. Idan dai za a iya tunawa dai, a ranar Laraba 2 ga watan Satumba shekara ta 2020 ne ƙungiyar dillalan man fetur 'yan ƙasa ta IPMAN ta umarci 'ya'yanta su ƙara kuɗin farashin mai zuwa Naira 162 a kowace lita. Ƙungiyar ta ce ta ɗauki wannan matakin ne sakamakon ƙarin kuɗin mai da gwamnatin tarayya ta yi zuwa Naira 151 da kwabo 56 a kowace lita. Tun bayan hawan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari karagar mulkin Najeriya an yi ta samun ƙarin samun kuɗin man fetur a lokuta daban-daban, kamar dai yadda ya faru a gwamnatocin da suka gabata. Hatta a nan Kano ma hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta shiga bincike kan gidajen da suka ɓoye man fetur ɗin da gangan. Shugaban hukumar Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ne ya jagoranci tawagar jami'an hukumar da sauran jami'an tsaro domin bin kwakwafi a gidajen man da suka ɓoye shi da nufin idan an ƙara kuɗin man fetur ɗin za su sayar da shi da tsada, abin da ya ce ba za su lamunci yin hakan ba.
Ba zai yiwu a ce kawai a runguma hannu, gwamnati ta runguma hannu, ana ji ana gani a rinka tsawwala wa mutane kawai. Mutum yana da dama kowace iri ce kawai, wato mutane su za su ɗanɗana kuɗa a jikinsu. Wannan ne dalilin da yasa muka nemi abin da ake cewa warrant na kotu, muka kuma je gidajen man nan. Kuma a yanzu nake maka maganganun nan, maganar nan, tun ƙarfe 9 mutanen mu sun fita. Director operation shine da kanshi ya leading, kuma ana zagayawa. Sannan mun tura mutane sun tafi NNPC, za su je su karɓo mana records na gidajen man da aka fitarwa da mai. Duk gidan man da muka tarar da cewa an bashi mai kuma bai ba da Man ba ko bai je ya ajiye man ba, wallahi sai mun kai shi kotu, kuma sai mun tabbatar da an ɗauki mataki. Kuma ni daga nan gidan zan rubuta, za mu recommending ma gwamnati ta karɓa filin gidan man, domin dama an bashi fili ne domin al'umma, ba don ci gaban shi kadai ba, domin ci gaban ƙasa ne da gari da kuma jiha. Saboda haka ba zai yiwu ba, ba za mu ƙyale irin wannan abubuwan ba, kuma za mu ci gaba da yi daidai gwargwado bisa tanajin doka, kamar yadda muka yi ajiya. Ba mu tafi gaba gadi ba, kamar yadda kace, sai da muka je muka nemo sahalewar kotu, dan ma kada mutum ya ce a'a mun zo mun shiga gurin business ɗinsa. Bisa tanajin doka muka zo muka shiga, kuma za mu ci gaba da yi. Kuma ba wai harkar man fetur kaɗai ba, na faɗa yanzu lokaci ya taho na azumi, mun san wasu na nan sun shirya tsaf su je su ɓoye kayayyaki. Wallahi tallahi abin da muka yi a baya za mu ci gaba da yi. Mun san ba za mu iya controlling ɗin tashin dala ba, ba za mu iya controlling ɗin rashin paddy rice ba, kamar ita shinkafa da ake sarrafa, amma ba za mu iya controlling ɗin ɓoye kaya domin a ƙara musu kuɗi domin a tsawala mutane. Wannan kuma ba za mu iya bari ba. Abin da ya fi ƙarfin mu kuma Allah ya ga zuciyar mu, ya san inda muna da yadda za mu iya yi.
Shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, wanda kuma hakan na zuwa ne a daidai lokacin da jam'iyyar hamayya ta PDP ta buƙaci sabon shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC Abdulrashid Bawa da ya kula sosai wajen dawowa da hukumar martabar da aka santa da shi tun a baya. Jam'iyyar ta shawarci sabon shugaban hukumar na EFCC Abdulrashid Bawa da ya kauce wa maimaita kuskuren da tsohon shugaban hukumar ya yi, wato dai Ibrahim Magu, ta hanyar gujewa shiga siyasa ko ba da damar yin amfani da hukumar domin musguna wa mutane ko tauye 'yanci domin azurta kai, kamar dai yadda ya faru a shugabanta da ya gabata. A wani jawabi da ya gabatar, mai magana da yawun jam'iyyar PDP Kola Ologbondiyan ya bayyana cewa waɗancan abubuwa su ne suka lalata ƙwarewar hukumar ta EFCC da kuma jirkita ayyukanta da ta sanya mutane yanke ƙaunar cewa za ta tabbatar da adalci da kuma yadda za ta tafi da ayyukanta kamar dai yadda aka kafa ta. To wannan kenan. Da haka ne za mu dawo dandamalin siyasar wannan jiha, inda muka karɓi bakuncin matashi Umar Wadata daga yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda ya shigo yana bayyana kiransa ga mahukuntan yankin kansu kawo hanyar su ta Rimin Kebe ɗaukin gaggawa, duba da yadda ya ce hanyar tana zama barazana ga rayukan al'ummar yankin.
Maganar titinmu na Rimin Kebe, lillahi wa rasuli, abin nan ya so mu damun kowa. In ka je ka sami irin halin da al'umma wannan yankin suke ciki, abin sai ina lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai jugum ni tagumi, an zo an yi wani hannu guda ɗaya, ba a zo an yi ɗayan ba. Yin ɗayan ya jawo shi wannan ɗayan, banda haɗarurruka da abubuwan da ba su kamata ba, shine yake faruwa a kowane irin lokaci, sai ka ce mutanen wannan garin ba 'yan jihar Kano ba.
Ga misali, sai a taɓa cewa kun taɓa tashi kafa da kafa kun tunkari gwamnatin cewa hanyar taku ta riga ta lalace?
Duk abin da ya kamata mu faɗa da duk wanda ya kamata mu gaya akan maganar wannan titin, ba wanda ba mu samu mun gaya masa ba. Shi yasa ma nake kira ga shi zababben dan majalisa na karamar hukumar Ungogo, Honorable Aminu Sa'adu Ungogo. Daman a baya ma kai ne ka je ka da kitebur a majalisa ka ce lallai sai an dawo an ci gaba da wannan aikin. To zama bai same ka ba, wannan aikin ya ƙara tsayawa. Saboda haka koma ka je ka samu wannan sifikan ka gaya masa, mutukar mu mutanen Rimin Kebe ana son mu, ana so mu ci gaba da zama kamar yadda sauran yaya suke, dole ne a wayoyi wannan aikin. Kuma in ja kunnan mutanen da suke nema su riƙa shiga muhibba ta wannan dan majalisa da sunan wai su yan adawa ne, muna jan hankalin su tun muna iya yi da juna mu da su, da su fita daga sabga mu su tafi su harkar su. Ai na yi zaton za su fito su riƙa nuna takaicin su da wannan yaron da aka miko musu ta windo, wanda mutanen Ungogo ba san shi suke ba, amma a kakaba musu shi. Wannan bai zama musu izina ba, sai dan majalisa da al'umma suka fito suka zaba kuma suke ganin amfanin zaɓarsa, sai shine zai zama abin zunguri a gurin su.
Wai su aka miko ta wunda?
Ai shi wanda muke magana da muka faɗi wannan kalmar ya san ta windo ya shigo, ba ta ƙofa yadda ake buɗe kowa aka buɗe mai ya shigo ba.
Amma duk wanda ya shigo ta windo da wanda ya shigo ta ƙofa, ai ina zaton duk ɗaya ne.
A ba ɗaya ba ne, ta ƙofa zaka shiga ne kana rangaji, amma ita ta windo turo ka za ana cewa je ka kanka ya shiga, sannan a ce kafa ka ta shiga, sannan ka faɗa, maybe ka faɗa kan kusa ko ka faɗa kan kwalba.
Matashi Umar Wadata daga jam'iyyar PDP Kwankwasiya. Nan gaba kaɗan za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Gwale domin jin abin da Muzammili Ibrahim Luli ke ɗauke da shi. Sai dai kafin nan bari mu ɗauki kalaman Nura na Annabi da ke tabbatar da shugabancin APC Media Forum ga SSA Habibu Indabawa mai yangu-yangu.
Ina so in tabbatar muku cewa har yau har magajin gobe shugabancin ƙungiyar APC Media Forum yana nan daram a hannun Habibu Indaba mai yangu yangu SSA da shi da Rabiu A mai ya kasai.
A baya fa mun ji yadda shi kansa mai yangu yangun yake bayyana cewa shugabanci na ƙungiya ku 'yan ƙungiyar ku riƙe kayan ku.
Ai mu muka ce ya ci gaba da riƙewa, ya shirya mana sahihin zaɓe, ba irin zaɓen ɗauki ɗora da aka saba yi ba. Kaga ɗauki ɗoran nan ita take jawo gwamnati ta kasa zaman lafiya, 'yan ƙungiya su kasa zaman lafiya, a dinga yi mana kuɗin goro. Don haka ƙungiya tana nan zama yayi nisa da masu ilimi. Ana shirya constitution na yadda za a yi shugabanci ingantacce wanda zai samu wakilcin jami'an gwamnati da hukumomin tsaro da ku kanku 'yan jarida, wanda wannan zaɓe za a zo a yi shi ne da yardar Allah bayan ƙaramar sallah, a tabbatar da zaɓaɓɓun shugabanni, jam'iyya da ƙungiya ta zauna lafiya.
Dama fa ƙungiyar ta koyi ana ganin kamar ta kasu zuwa gida biyu. Baka ganin wala Allah kuma a ce a naku tsagin ma an ƙara samun farraka, hakan zai kamar baku wata matsalar?
Wallahi ƙungiyar mu tana nan daram ƙwaya ɗaya a hannun shugabanmu Habibu Indaba mai yangu yangu SSA da shi da SA Rabiu A mai yaka.
Ya za ka yi da waɗancan ɗaya zagi?
A'a, ba za mu hana kowa ya abin da ya ga dama ba. Dan haka muke jan hankalin 'yan ƙungiya shine muna nan ana ƙoƙarin ya za a shirya muku ingantaccen zaɓe, kuma duk wanda ya ce zai je wata ƙungiya to fa ƙungiya bata hana shi ba, amma ƙungiyar APC Media Forum reshen jihar Kano tana nan a hannun Rabiu A mai yakasai da SSA Habibu Indabawa mai yangu.
Wai matsala ce ta faru a cikin ƙungiyar taku ne kuke waɗannan batutu?
'Yan wutar ciki ne waɗanda haƙuri ya musu ƙaranci suke so su bullo da function a hana gwamnati zaman lafiya. Ni ina ganin me zai hana ku yi haƙuri ku jira lokacin da shugabannin nan namu suka ce za su shirya zaɓen nan, a shirya su a zo a yi ingantaccen zaɓen da gwamnati lafiya, 'yan ƙungiya lafiya, al'ummar jihar Kano lafiya.
Shugabancin na yanzu ya gaza ne?
Ai da Ibrahim Falke da waɗanda ma suka fito neman kujerar shugabancin nan babu wanda bai cancanta ba, amma jan hankalinmu shine ku yi haƙuri kamar yadda aka tabbatar cewa bayan sallah za a yi zaɓe, a shirya sahihin zaɓe, wanda ya zama shugaba wallahi mun yi alƙawari za mu bi shi.
Matashi Nura na Annabi kenan da ke tabbatar da shugabancin APC Media Forum ga SSA Habibu Indabawa mai yangu-yangu. Shi ma dai Nasiru Mubi Ƙofar Nasarawa ya shigo ne yana yaba wa shugaban hukumar tattara haraji na wannan jiha bisa jajircewarsa wajen gudanar da aikinsa.
In yaba hukumar haraji ƙarƙashin jagorancin jajirtaccen zakakurin ciyaman Abdulrazak Datti Salihi. Bisa wannan ya ce yake ƙoƙari yake kawo ci gaba a hukumar haraji ta jihar Kano, muna taya shi da fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa a ci gaba da ayyuka da kuɗin haraji a jihar Kano, ayyuka na alkhairi da al'umma za su amfana.
Wasu sai su ce suna biyan harajin amma har yanzu ba kasafai suka fiye gani a ƙasa ba.
Eh to aiki ne na gwamnati fanni fanni ne, amma tun da dai aka biya in Allah yadda za a taimaki al'umma za a ga ayyuka a ƙasa da izinin Allah. Mu fatan mu Kano a ci gaba da bunƙasa ta da ayyukan alkhairi, kuma in Allah ya so da ƙarƙashin wannan hukuma da ake bata wannan kuɗi na haraji, in Allah yadda kwalliya za ta biya kuɗin
sa. A baya fa an ga ƙalubale kala kala da ya rinka faruwa a cikin wannan ma'aikata.
To ai dan adam tare yake bai cika goma ba, kuma yanzu ka je wannan hukuma ka gani akwai canje-canje da aka yi tsakanin abubuwa duk suna caccanja ne ga dukkan abun da ya kamata a yi a wannan hukuma yanzu akan ta ake. Dan haka muna yaba musu wannan ƙoƙari da suke da daraktocin wannan hukuma da ma'aikatan wannan hukuma su ci gaba, muna ƙara musu ƙarfin gwiwa da addu'a Ubangiji Allah ya taya su riko da shi wannan jajirtaccen ciyaman Abdulrazak Datti Salihi, Allah ya taya ka riko. Kuma ina kira ga mai girma gwamna, a fito da wannan ayyuka na wannan ma'aikata da ka ɗauke ta ɗungurungum na ci gaban karkara a jihar Kano ƙarƙashin jagorancin kwamishina kowa ya bi ka bai buka hoba da shi MD Ram Yahaya Adamu Garin Ali. Waɗannan mutane gogaye ne ranka yawa mai girma gwamna, wanda duk abin da suke da shi a Najeriya nan ko a duniya na taimakon al'umma ne, domin da harkar siyasa suka same shi, kuma su 'yan siyasa ne ligidi ko a ina grassroots suke tare da al'umma su. Wannan kwamishina kowa ya bi ka bai buka hoba, mai girma gwamna a sakan mar kayan aiki ya zo ya aiki ya taimaki al'umma.
Ba a sakan masa ne a yanzu?
A'a, abun ne dai mu muna haskawa gwamnati ne abubuwan da yake da take yi na ci gaba da wanda ake so a yi na ci gaba, ba wai ba ta yi ba ne. Gwamnati tana da faɗi da yawa, in ta ajiye nan sai ta yi a nan. Amma dai muna kira ga mai girma gwamna ya ce yake zakakuri gandun aiki, to fa ya samu abokan aiki. Idan ka ɗauki kwamishinan nan kowa ya bi ka bai buka hoba, duk Kano kowa ya san labarin sa, ba inda ba a san shi ba a Najeriya. Dan haka mai girma kwamishina kowa ya bi ka bai buka hoba, ka ci gaba da addu'a da kai da Yahaya da Mugarin Al, kuma kuna guri ɗaya, in Allah yadda za ku kawo ci gaba, ku ci gaba da taimakon al'umma kuma ku tafi.
Nasiru Mubi Ƙofar Nasarawa daga jam'iyyar APC. Da yake dai har yanzu muna kan layin na yabo, bari mu ɗauki kalaman Haidar S. Sharaɗa da ke cewa wajibi ne su yaba wa wasu jagororin gwamnatin Kano kan irin waɗannan ayyuka da suke malalawa a yankunansu daban-daban.
Abubuwan da mai girma kwamishina Ibrahim Ahmad Karaye ya Karaye da waɗanda kuma ma a yankinsa. Kaɗan daga ciki akwai ɗalibai mutum 71 da aka iba aka makarantar Katsina Alƙalam University wanda ake ɗaukar nauyin karatunsu. Akwai gina masallacin Juma'a a Kwanyawa, sannan akwai raba matasa kekunan ɗinki guda 230. An ba wa mata jari akalla mutum 300. An gina ofis ɗin jam'iyya kowace mazaɓa da take ƙaramar hukumar Karaye. Sannan an gyara wasu masallatai na kamsu salawatu guda 8. Sannan an gyara hanyar ruwa ta cikin garin Karaye, kowane gida yanzu idan ka shiga a Karaye za ga ruwa.
Wai ina batun kawo ci gaba a ɓangaren ilimin al'ummar yankin?
To gashi nan ina ta gaya ma wannan abubuwan da aka yi a maganar ilimi wa ku a Karaye, idan ka je kamar yadda mai girma gwamna yake faɗa ilimi dole, to haka ake gina sababbin block block a ƙarƙashin wannan ofis wa aikin ma da yake wani ma ba na ofis ɗinsa bane. Wannan mutum ya cancanci yabo, an saka ƙwarya a gurbinta, ba ma a Karaye ba nake gaya ma, a yankin Emirate ɗin Karaye gaba ɗaya ba wani suna da yake amo sai dai kaji ana Ibrahim Ahmad Karaye.
Kamar wala Allah Haidar ɗan ƙaramar hukumar birni ne, kuma an jiyo shi yau ya tafi ƙaramar hukumar Karaye.
Ina na ɗan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar birni, ina da ruwa da tsaki in shiga kowace ƙaramar hukuma in bincika in ga su wane ne wanda mai girma gwamna ya ba su mukami suke yin abin da ya kamata. Wannan mutumin yana ɗaya daga cikin
Amma da wai ka bar ɗayan Karayen mana su zo su yaba.
Ai a matsayina na ɗan jam'iyya ina da hurumi a ko'ina. Nan nake so na koma kan wannan ɗan majalisar sabon yankan rake. Duk da dai na ji irin maganganun da kake yi, to mu ba za mu raga maka ba. In dai ba za ka raga ba, ka sa idan ka kwalli, ka daina irin abin da kake akan mai girma gwamna, to billahi azimu mu da kai sai dai ka ji ana faya faya ta siyasa. Kuma muna gaya maka waye taka maka, yaushe ka san Buhari? Buhari ma lokacin ma da kai mai kai wa ma Buhari, Buhari bai san ka ba, bai san waye kai ba, har aka yi ma mukami ka gama PA ɗinka ma baka iya shiga cikin bila. Wa ka sani Tunde ne ka to ka je ka gaya Tunde ba za a yi ma katin jam'iyya ba, kuma baka biyayya ga jagorori da na jam'iyyar APC a jihar Kano. Mun kore ka daga jam'iyyar APC.
To sai dai rufe bakin Haidar S. Sharaɗa kan waɗannan kalamai ke da wuya, sai muka karɓi bakuncin Halliru Man Sharaɗa da ke cewa wancan batu da wasu jami'an gwamnatin ke yi suna da ayar tambaya a kansu.
Wannan abin da ake yi, duniya ta yadda ta gamsu cewa waɗannan mutanen a siyasance daga gwamnati ne ake sponsoring ɗinsu suke zuwa suke yin waɗannan abubuwan. Kullum muna faɗa.
Me shaidarka?
To a baya Zula Sidi Mustapha Kara yayi wannan, kwamishinan yaɗa labarai yayi wannan, ɗan sarauniya yayi wannan, yanzu shi wannan yayi ya kuma yi. Saboda haka duk mutumin da ya shirya ya gamsu cewa jam'iyyar APC jam'iyya ce da zai zauna ya hidimta mata, to ya zauna ya hidimta mata. Amma ba za mu yadda ba, ba za mu lamanci waɗansu mutane su zo su riƙa afkawa gwamnati ba kuma suna cikin gwamnati.
Ba za ka yaba wa gwamnatin ba duba da har sauke waɗancan mutane ta yi saboda wancan batu da kake.
To magana a yaba musu ɗin me suka yi na yaba da za a yaba musu? Saboda haka muna gaya wa gwamnati cewa
daga wannan rubutun fa aka ce an sauke shi daga mukamin.
To ai wannan wasan kwaikwayo ne, wannan abin da ake yi a siyasar jihar Kano wallahi da azimu ba za mu yarda da shi ba, kuma muna tabbatarwa da gwamnati cewa tun da haka ne
amma a matsayinsa na ɗan ƙasa shikenan ba zai rubuta ra'ayinsa ba.
Ya ba zai in rubuta ra'ayinsa zai ya ajiye aikinsa nan ya zo ya rubuta. Ai mu ba mu ƙi hamayya ba, ai akwai 'yan hamayya ma waɗanda mu kuɗin mu ma muke bayarwa ai mana hamayya, amma abin da muke magana shine, kuma ina kira ga mai girma gwamna ka gaggauta cire wannan mutum MD nan mai yalan kaki, domin abubuwan da yake yi a jihar Kano yanzu shekaran jiya jiyan nan bayanai suna fita cewa ya samu dan adaidaita sahu ya afka masa.
Baka ji an ce a yi bincike ba.
To ai maganar da muke yi in ya je gaskiyarsu ta tabbatar da shi, amma dai abin da duniya ta gani ne. Saboda haka abin da ba kwanaye a baya na dukan ƙauna Iliyasu da ake zargin ya da keta bai kai abin da wannan MD na yanzu yake yi ba, wannan shugaban masu yalan kakin. Saboda haka ba za mu yarda da wannan ba, dole ne mai girma gwamna ka gaggauta cire shi ka kawo mutumin da yake ko tsohon ɗan sanda.
Matashi Halliru Man Sharaɗa kenan daga APC ƙaramar hukumar birni. Yanzu kuma sai ƙaramar hukumar Gwale da Muzammilu Ibrahim Luli ke yaba wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bisa yadda ya ce ya samar musu da jagororin jam'iyya a yankin su.
Mu 'yan ƙaramar hukumar Gwale muna gode wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, Madugu uban tafiya, shugaban ƙasar gobe da yadda Allah, sakamakon wannan babban mukamai da ya ƙara ƙaro mana mu 'yan ƙaramar hukumar Gwale, domin ƙaramar hukumar Gwale ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ce. Yau 'yan ƙaramar hukumar Gwale akwai Sharu na Malam, Sharu na Malam bawan Allah, Sharu na Malam Karimi, Sharu na Malam mutumin da yake haɗa kan 'yan jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Gwale, mutumin da yake haɗa kan 'yan jam'iyyar PDP a santarar. Yau ina gaya ma mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da shi da Excellency Abba Kabir Yusuf da jagororinmu na ƙaramar hukumar Gwale, musamman Abdullahi Zubairu Abiya mai imani da Alhaji Garba Isu da Alhaji Audu Kirare shugaban kokas dattijan arziki da dukkanin kokas ɗinmu da suke ƙaramar hukumar Gwale, muna gode muku wannan sakamakon wannan mukamai.
Mai da madugu uban tafiya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙara ƙara mana mu 'yan ƙaramar kuma Gwale. Yau Sharu na Malam shine ciyaman santarar da aka bashi na Kwankwasiya. Ina tabbatar ma dama shine ordinator na local government. Yau da kafarsa ta ci gaba, yasa ake son haƙuri. Shi haƙuri, duk mutumin da ya haƙuri, to in Allah ya so yadda wannan haƙuri nasa ba zai tafi a banza ba.
Daidai lokacin da Lulu yake yaban jam'iyyar PDP, ana ganin jam'iyyar PDP ce a majalisar jiha, amma kuma ana ganin har yanzu kamar bata amfana wa Gwalin komai ba.
Da kajika musamman ina son ƙara godewa Excellency Abba Kabir Yusuf sakamakon ciyaman na CRC da aka bawa Tasu Ibrahim, tsohon ɗan majalisa ne. Tasu Ibrahim jajirtacce ne, kuma mai ƙoƙari ne, kuma ɗan gwagwarmaya ne. Ina tabbatar ma da cewa da kuma sakatare Ishan, ina tabbatar ma da 'yan shehu.
Me yayi wa mutanen
Yau 'yan shehu nan mace ce mai kaman maza, duk inda ake tiritiri harkar Kwankwasiya 'yan shehu sai ka ganta a ciki. Dan haka kuma ina ƙara godewa Excellency Abba Kabir Yusuf da ya ɗauko wannan bawan Allah mai Hilos, aka mai da shi maye gurbinsa da Sharu na Malam, aka ba shi kujerar ordinator na Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Gwale. Yanzu muka san jam'iyyar PDP, yanzu muka san Kwankwasiya.
Muzammili Ibrahim Lulu daga PDP Kwankwasiya. Mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, mu ɗauki kalaman Musa ɗan Zaria wanda yake bayyana godiyarsa da bangajiya ga al'ummar da suka halarci taron rabon tallafin da sabon shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa ya yi a yankin na Kumbotso.
Mu zo mu yi wa mutane al'umma bangajiya, musamman wato wakiliyan matan mai girma gwamna, wato daga Professor Hafsat Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wacce ta wakilta SSA ta zo a madadinta. Sannan mu yaba wa mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Sule Garo, duba da yanayin yadda ya ziyarci wannan taro, kuma aka zo aka yi wannan abu na empowerment. Wannan ya jawo hankali matuƙa ƙaramar hukumar kuma za motsa, kuma ya zama zakaran gwajin dafi, musamman a babban ƙananan hukumomi da aka yi. Wannan Hassan Garban Kauye Farawa ya nuna cewa da gaske yake, kuma na yi imani wani empowerment da ya fara a yanzu wanda ya ɗauki mutum 501, wannan so mun taɓa ne, kuma ƙaramar hukumar kuma za su ga aiki a aikace. Na yi imani wannan abu zuciyarsa fes take, kuma zai taimaki al'umma.
Ba ganin wannan farkon fara ne, al'umma suna buƙatar a musu ayyuka a cikin gari, ba wannan ya kamata ya fara da shi ba?
To, na farko a goge wani Hassan Garban Kauye Farawa da ya zo wannan mataki ne waɗanda ka sani na sani muzammil halin da ake ciki, mutane suna cikin wani yanayi duba da yanayin halin da ake ciki na kare tattalin arziki ko kuma yadda tattalin arziki yake. Wajibi ne in kaga mutane wannan abu da ya ba ƙaramin ƙara wa mutane ruwa kamar yadda 'yan siyasa suke faɗe, kuma abin da aka yi shi ba ɓangaranci aka yi ba, kowa an zuba a ciki. Wannan abu ne na jawo hankali wanda har mai girma wato kwamishinan ƙananan hukumomi ya lafazi cewa za a jawo hankalin ƙananan hukumomi su ma su koyi. To, wannan ya nuna cewa ni shugaban ƙaramar hukuma ta ya zama zakaran gwajin dafi, kuma na yi imani wato mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Sule Garo ya yi na'am da wannan tunani nashi, kuma ya yaba masa, kuma na yi imani wannan saƙo zai je har wajen mai girma gwamna domin shi ma ya yaba masa, ya kira shi ya buga mai stamfi na yabawa.
Wani sai ce daga fara aiki na ya samu kuɗin da yake wannan ayyuka.
Eh to, ai ka san ko babu komai, ko wata irin gwamnati kamar da irin nata tunanin. Shi mai girma shugaban gwamnati kuma a ina ya samu su, kuma ya aka yi, ya dai zo da tunani mai kyau, kuma al'umma talaka ya gani a ƙasa. Kuma wajibi ne shugabannin ƙananan hukumomi koyi a gaba da ake cikin muzammila harka ta siyasa, ko babu komai ya nuna cewa bayan yayi aiki a aikace, to kuma kowane ɗan adam zai iya yin sa dan ganin daman ɗan adam Allah ne kaɗai yake iya mutum ba ɗan adam ba. Amma dai wannan abin da ya nuna wannan ba san Garban Kauye Farawa, ƙaramar hukumar Kumbotso ta zama sabuwa, kuma ko babu komai ya nuna cewa za a yi da kowa, kuma wannan dama kai kamata kowace ƙaramar hukuma, kowace irin gwamnati a yi da kowa, kuma a taimaki wanda Allah ya sa da rabansa.
Musa ɗan Zaria kenan daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Kumbotso.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Baki da haka ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki, musamman Ahmad Rabi'u Ja'in, sai shugaban al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasayi, Abdulkadir Yusuf Gwarzar na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.